Abin da yake akwai yanda mai muhtasar ce wasta qabala bi fa'idatin tajaddadat la ammalin aw ghairi muzakkar. Wasta qabala ya fuskanci shekara bi fa'idatin da duk wata karuwa da ya samu. Wata irin karuwa ake nufi a nan? Me ake kira fa'ida a wajen ababin zakka wajen malaman fiqihu? Shine tajaddadat la ammalin, abin da yake ya same shi ba daga dukiya ba. Duk yawan kuɗin mutum sai aka ba shi kyauta, to wannan kyautar da aka bashi ba zai hada da kuɗinsa ba ya ce zai fitar da zakka tare. A'a, wannan kyautar da aka bashi daga ran da aka bashi ya mallaka kenan. To ran in ranar ta kewayo a shekara mai zuwa sun shekara a hannunsa sai ya ɗauka ya fita musu da zakka. Hakanan kuɗin da ya gada ko aka yi masa wasiya ko wani abu dai. Hakanan au gairi muzakka, dukiyar da yake ya same ta daga dukiyarsa amma dukiyar tasa ta zamo ba zakka a ciki. To tunda an ce gidajen haya ba zakka a cikinsu, idan mutum ya karɓi kuɗin hayar in dai sun kai nisabi, daga ran da suka kai nisabin sannan ne zai fuskanci shekara. In sun shekara ya fidda zakka a kai. Sai sun kai nisabi sannan zai fuskanci shekara. Wasta qabala bi fa'idatin tajaddadat la amalin aw ghairi muzakka. To
Daga gida alhalin ya ji kiran sallah, sallar ta yi?
Wato magana sallarsa ta yi daban, magana kuma cewa ya ba farala da yawa bai zo da abin da ake so ba da bambanci. Za a ce sallarsa ta yiwu inda ya zamo ya amince cewa ba wani rikici da zai afku gare shi. Ya amince cewa ba wani rikici da zai afku gare shi, saboda sau da yawa wani lokacin akan samu abu sallar daga gida amma kuma iya faɗawa cikin wani rikici. Saboda mai yiwuwa ko a masallacin suna amfani da wani abu da yake isar da muryan ne, kuma shi ya dogara kan wani abu, ana cikin yi wannan din ya yanke. To amma in ya zamo ya an amince cewa wannan din ba zai yanke din ba, za a ce sallarsa ta yi, amma kuma ya bar lada mai yawa, ya bar abu mai yawa, bai zo da abu yadda aka tsara aka ce ya zo da shi ba. To, Bismillahir Rahmanir Rahim.
فصل.
To wannan fasali ne
في زكاة النعم.
a cikin zakar dabbobi, a cikin zakar dabbobi.
وهي الإبل.
A dabbobin da ake fitan musu da zakka wanda su ake kira na'amu su ne raƙuma. Raƙuma ana fitan musu da zakka.
والبقر.
Da kuma shanu, shanu su ma zakka tana wajaba a cikinsu.
والغنم.
Da kuma tumakai da awakai. Su wa'annan guda hudun su ne kawai zakka take wajaba a cikinsu a dabbobi. Bayan su duk sauran dabbobi ba a fita musu da zakka, kamar yadda ya ce
والغنم المعلوفة.
wa ma'alufatan ausa imatan.
معلوفة أو سائمة.
Su wa'annan gaba ɗaya ana fitan musu da zakka, da raƙuma da shanu da tumakai da awakai, duk zakka na wajaba a cikinsu. Ma'alufatan ta kasance wadda ake kiwata ta, an turke ta ne a gida ana kawo mata abinci, ausa imatan, ko an sake ta ne ta kiwo da kanta, to duk dai zakka tana wajaba a cikinta. Ko da wadda yake an turke ta a gida ana kawo mata abinci har gida, to zakka tana wajaba a cikinta. Mu a masabanmu ba Imam Malik Allah da gare shi bai aiki da mafhumin cewa filga na misa'imati zakatu, cewa zakka tana wajaba a dabbobi masu kiwo da kansu ba. Domin mafhumin wannan mafhumi na sifa shine a ce dabbar da yake ba da kanta take kiwo ba, an ɗaure ta ne a gida ana kawo mata abinci, wannan zakka ba ta wajaba a ciki. To haka shine mafhuminta. To mu a masabar mu ba mu aiki da wannan mafhumin ba, saboda mun ɗauki cewa mafhumin ya magana ta zo ne don wani dalili daban, shi yasa ba ta daga guraren da yake ake aiki da mafhumi. Mafhumi hujja ne a masabar mu, amma muddin wa'yansu abubba ba su yi kimsesheniya da shi ba, in ya zama ya yi mu'arara da wa'yansu abubba sai ya zama ba a yi aiki da shi ba. Kama a nan.
عاملة.
Wadda take aiki ce, wato wadda ake yin aiki da ita ce, kamar shanun da yake ake noma da su,
نعم، أو مهملة.
ko kuma raƙuman da ake ɗiban kaya da su, aw mumalatan, ko wanda yake an sake su ne sasakai ba a aiki da su, kawai kiwata su ake, su kansu sun isa, to duk dai zakka tana wajaba a cikinsu.
ولا تجب في غيرها.
Zakka ba ta wajaba a cikin duk wata dabba banda wa'annan da aka faɗa a nan. Duk sauran dabbobi gaba ɗaya zakka ba ta wajaba a cikinsu sai wa'annan guda hudun nan da aka faɗa.
نعم. من الخيل.
Kamar dawakai, doki ba a fitar masa da zakka.
نعم. والبغال.
Ko kuma alfadarai, alfadari shi ma zakka ba ta wajaba a cikinsa.
نعم. والحمير.
Ko jakai, jakai su ma ba zakka a cikinsu.
نعم. والرقيق.
Haka nan bawa, bayi, mutum duk yawan bayinsa zakka ba ta wajaba ba a kansa a cikin wa'annan bayin.
نعم. ولا في المتولد من الزباء.
Mina ziba'i.
من الزباء. نعم.
Wal Hakanan zakka ba ta wajaba a cikin wanda yake ya haifi ne daga barewa da awakai.
والغنم.
Dabbar da yake ita ta haifi ne daga barewa da akuya, to wannan zakar, wannan dabbar zakka ba ta wajaba a cikinta. Kamar ya zamo ta yi bunsuru na gida ya barbari macen barewa, barewan nan ta iya yin ciki da haka, to don ta yi ciki ta haifi 'ya'ya, ko da 'ya'yan nan sun kai nawa, ko za su kai 1000, ko da an riƙe su a gida an bar su a gida, to wannan zakka ba ta wajaba dai a cikinsu. Zakka ba ta wajaba a cikinsu. Ko kuma ya zamo namijin barewan ne ya barbari akuya ta gida, ita ma ta haihu, to wannan 'ya'yan da ta haifa ko sun kai guda nawa ba zakka a cikinsu.
Zai zama daga irin inda kuma bayan an haifi wannan na farkon, shi kuma wannan da aka haifa ya daidaita da nasa, ba shi ma ba za a
A in ya koma za a yi kiransa akuya, in ya koma, in sun koma za a yi kiransa awaki, wannan ai sai zakka kuma ta dawo ta wajaba a cikinsu. Idan ya zamo asalin nasu ya shafe wannan, sai su dawo hukuncin yadda suka zama.
Wa shuruɗu wujubiha.
Sharuɗan wajabcin zakka
An takuna nisaban.
shine ta zamo nisabi. Duk dukiyar da bata kai nisabi ba, kowace iri ce ma, zakka ba ta wajaba a cikinta.
Na'am. Kamilan.
Kuma ta zamo cikakkiya.
Na'am. Milkan.
Ta zamo cikakkiya, ko da ɗaya ce ta saura a cikin nisabin zakka ba ta wajaba ba. Ta zamo kuma mulki cikakke, shi mai ita mulkinsa ce mulkin cikakke, ba wai shubhan mulki.
Haulan kamilan.
Kuma a zamo an samu, ya zamo an samu shekara cikakkiya, sai shekara ta cika sannan zakka take wajaba a cikin dabbobi. Kafin cikar shekara wannan ba zakka.
Ma'a maji'i sa'i in kana.
Tare da zuwan sa'i idan ya zamo akwai shi, wato shi zuwan sa'i sharaɗi ne na wajabcin fidda ta, ba wai na asalin wajabcinta ba, ko da ba sa'in ta wajaba, amma a fidda ta sai akwai sa'in wanda yake sannan ne yake zamowa wajibi, sai akwai sa'in wanda shine mai karɓar zakka, sai da mai aikin zakar ko wanda ya je karɓar zakar sannan ne fidda ta yake wajibi.
Amma al-iblu.
Amma raƙuma,
Fi kulli khamsin shatun.
ana ba da akuya a cikin dukkan guda biyar. Amma ibul, amma raƙuma fa fi kulli hamsin shatun, ana ba da akuya guda ɗaya a cikin dukkanin raƙuma biyar. Raƙumi guda ɗaya ba zakka a cikinsa, guda biyu ba zakka a cikinsu, guda uku ba zakka a cikinsu, guda huɗu ba zakka a cikinsu. Amma in sun kai biyar ya zama kuma sun shekara, to sannan ne zakka ta wajaba a ciki. Zakka kuma da za a fitar musu akuya ko wa wadda take jaza'a.
جزعة. وهي ما أوأت سنة.
Ita ce wadda yake ta cika shekara guda.
أوفت سنة. ودخلت الثانية.
Wadda halatta shiga a cikin shekara ta biyu, wato ta kai kamar wata 14 ko wata 15, ta cika shekara ɗaya kenan, ta fara shiga a cikin ta biyu. To wannan akuyar ita za a bayar.
من الضأن.
Daga tumakai ne.
نعم. إن كان في البلد الضأن.
Idan ya zamo garin tumakai suke kiwo, ba ruwansu da awakai, to wannan raƙuman guda biyar sai a ba da tinkiya wadda take jaza'a, ita ce zakka tittirna, wato tinkiya wadda take tittirna ita ce zakka a ciki.
والمعز سواء.
To in kana fil baladin ra'an wal ma'azu sawa'an, idan a garin ya zamo da tumakai da awakai duk ɗaya ne, to sai ya ɗauka ko daga tinkiyar ya bayar ko kuma ya ɗauka daga akuyar ya bayar. Amma idan ya zamo garin wato mafi yawan dabbobinsu Tumakai ne, to sai ya fitar daga tinkiyar. In kuma ya zama mafi yawan dabbobin garin awakai ne, to sai ya fidda zakkar raƙuman nasa guda biyar daga awakan, sai ya ba da akuya ɗaya. Inda aka ce an ba shi zaɓi ko ya ba da tinkiya ko ya ba da akuya, inda yake a garin da tumakan da awakan duk muhimmancinsu ɗaya ne, kuma haka suke a garin. Amma in ya zama a garin masalan inda ake ɗaukan tinkiya ita ce wata aba, akuya ba komai ba ce, to zai ba da zakka sai ya bayar daga tumakan.
نعم.
In kuma inda yake ake ɗaukan akuyar ita ce wani abu, to sai ya ɗauka daga awakin ya ba da zakkar.
نعم.
To
أو الضأن أغلب.
ko ya zamo a tumakan su suka fi rinjaye ma a garin. In ya zamo tumakai su suka fi rinjaye a garin, to sai ya bayar daga tinkiyar. Ya zamo ga awakai a garin ga tumakai, amma kuma tumakan sun fi yawa, to sai ya fitar da zakkara daga cikin tumakan.
نعم. أما إذا كان المعز أغلب
Amma idan ya zamo awakai su suka fi rinjaye a garin,
فالشاة منه إلى 90.
fashatu sai ya ba da akuya, sai ya ba da akuya. Minhu ana ba da zakkar akuya fa a cikin raƙumi 5 ila 90, har zuwa raƙuman su kai 9, duk dai zakkar akuya ɗaya ɗaya za a ringa bayarwa ko tunkiya guda ɗaya a duk shekara. A raƙuma 5 in dai sun shekara zakkarsu akuya ɗaya ko tunkiya ɗaya, haka ma guda 6 zakkarsu akuya ɗaya ko tunkiya ɗaya, guda 7 ma haka, guda 8 ma haka, guda 9 ma haka.
فإذا بلغت 10
Idan raƙuman suka kai guda 10, to sai a ba da awakai guda biyu a ciki.
ففيها شاتان.
Raƙumi 10 zakarsa awakai biyu ko tumakai biyu.
نعم. إلى 14.
To ana ba da awakai biyu fa daga raƙumi 10 har ya kai har raƙuman su kai 14, har 14 ma duk zakarsu awakai biyu ne ko tumakai biyu.
نعم. فإذا بلغت 15
Fai za balagat 15, idan raƙuman nasa suka kai 15,
ففيها 3 شياح.
to sai ya ba da awakai uku. Awakai uku su suke wajaba a cikin raƙumi 15.
نعم. إلى 19.
Yana ba da awakai uku fa daga 15 ɗin nan har zuwa raƙuma su kai 19.
نعم. فإذا بلغت 20
Idan a raƙuman nasa suka kai guda 20,
ففيها 4 شياح.
to sai ya ba da awakai huɗu. Raƙumi 20 zakarsu awakai huɗu ko tumakai huɗu.
نعم. إلى 24.
Daga nan fa yana ba da awakai huɗu ko tumakai huɗu har zuwa raƙuman su kai 24.
نعم. فإذا بلغت 25
Idan raƙuman suka kai 25
إلى 35
har zuwa kuma su kai 35,
ففيها بنت مخاض.
sai a ba da bintu maharin a ciki, wato ‘yan mai shayarwa, ‘yar mai ciki, sai a ba da ‘yar wadda take mai ciki, bintu maharin, ‘yar wadda take har uwarta ta yaye ta, ta yi ciki, ta yi cikin mai binta, to ita za a bayar. Wato daga raƙuma 25 sai zakkar ta tashi cewa za a fidda ita daga awakai, sai a koma fidda ita daga cikin raƙuma. Kuma wadda ta wajaba a cikin raƙuma 25 a mace, taguwa wadda take mace wadda an yaye ta an yi ciki da sakuwarta, to ita ce za a ba da ita zakar raƙuma 25 har kuma su kai raƙuma 35. Duk dai ita wannan bintu maharin ita ce zakka.
نعم. وهي التي دخلت في السنة الثانية.
Ita ce wadda yake ta shiga a cikin shekara ta biyu.
فإن لم تكن له فابن لبون.
Fa in lam takun lahu, idan ya zamo shi mai raƙuman bai da bintu maharin mace, domin ba za a karɓi Ibnu maharin ba, da zai zamo yana da namiji, ɗan raƙumi namiji wanda an yaye shi har uwarsa ta yi cikin mai binsa, to wannan ba za a karɓa ba a zakar raƙuman nan wannan 25 har zuwa 35, mace aka ce a bayar. Amma idan bai da macen to sai ya ba da wanda yake ya ɗare ta in namijin ne da shi, wato ya ba da Ibnu labune, ɗan taguwar da har ta haifi mai binsa tana ba shi nono.
To shine Ibnu Labunin, sai ya ba da Ibnu Labunin a cikin raƙuma 25, daga nan kuma har raƙuman su kai 35 Ibnu Labunin ya isa. Bintu Maharin ita ce asali aka ce a bayar, amma in ba Bintu Maharin ɗin to sai ba da Ibnu Labunin.
وهو ما دخل في السنة الثالثة.
Shine wanda har ya shiga cikin shekara ta uku, wato ya kai akalla kamar wata 28 haka ko da tara, ko ya kai ma wata 30. To
فإذا بلغت 36
idan raƙuma suka kai 36, daga 25 har zuwa 35 ana ba da Bintu Maharin, wanda in ba Bintu Maharin ɗin aka ce a ba da Ibnu Labone. To idan raƙuma ko suka kai 36,
إلى 45
daga nan fa har zuwa raƙumi ya kai 45, har raƙuman nan su kai 45,
ففيها بنت لبون.
to Bintu Labunin mace ake bayarwa, ‘yar mai shayar da nono, wato wadda yake ta shiga cikin shekara ta uku.
فإذا بلغت 46
Daga nan kuma idan raƙuma suka kai 46
إلى 60
har zuwa su kai raƙuma 60, to hikka ake bayarwa.
ففيها حقة.
Hikka wato wadda ta fara girma, ta isa karo ya bita, ta isa namiji ya bita, to ita ce ake bayarwa zakka a cikin raƙuma 46, daga nan kuma har raƙuman su kai 60.
وهي التي دخلت في الرابعة.
Ita ce wadda yake ta shiga a shekara ta huɗu, ta kai wata 50 aƙalla, abin da ya sama da nan. To sai a ƙarasa na raƙuman ko?
فإذا بلغت 61
Idan raƙuma suka kai 61
إلى 75
har zuwa su kai 75, sai a ba da jaza'a, tittirna, taguwa wadda take tittirna.
ففيها جزعة.
To
وهي التي دخلت في الخامسة.
ita ce wadda yake ta shiga cikin shekara ta biyar.
فإذا بلغت 76
Idan ta raƙuma sun kai a 76, 76 har zuwa su kai 90,
إلى 90 ففيها بنت لبون.
sai a ba da Bintu Labunin guda biyu a ciki. Bintu Labunin ake bayarwa guda biyu.
فإذا بلغت 91 إلى 20
20 wa mi'atin, idan raƙuma suka kai 91 har zuwa su kai kuma 120,
و100 ففيها حقتان.
sai a ba da hikka biyu, ita ce zakkarsu.
فإذا زادت على ذلك
Idan raƙuma ya zamo sun haura 120,
تغير الواجب.
to sai abin da yake wajaba a kai wanda za a fitar, abin da yake wajaba a ciki sai ya zamo yana sassauyawa.
ففي كل 40 بنت لبون.
Za a ba da Bintu Labunin zakkar dukkan raƙumi 40.
في كل 50 حقة.
A cikin dukkan 50 kuma sai a ba da hikka. Wato raƙuma sun haura 120, masalan 120, to sai a duba a ga 40 40 huɗu, sai a ba da Bintu Labunin uku kenan. Idan kuma 130 ne, to an samu 50 ɗaya ga 40 40 biyu, sai a ba da hikka ɗaya, Bintu Labunin biyu. In kuma a 140 ne, to kaga an samu 50 biyu, an samu 40 ɗaya, sai a ba da hikka biyu, a ba da Bintu Labunin ɗaya. 150 ko 50 50 uku kenan, sai a ba da hikkoki guda uku. 160 kuma 40 40 huɗu kenan, sai a ba da Bintu Labunin huɗu. 170 an samu 50 ɗaya ga 40 uku, shi yasa sai a ba da hikka ɗaya da Bintu Labunin uku. 180 an samu 50 biyu ga 40 biyu, hikka biyu kenan, Bintu Labunin biyu. 190 an samu 50 50 guda uku ga 40 ɗaya, hikka uku kenan, Bintu Labunin ɗaya. A in raƙuma suka kai maitan, to an ba sa'i zaɓi, ko dai ya duba cewa 50 50 ne guda huɗu, sai ya kama hikka huɗu, ko kuma ya duba 40 40 ne guda biyar, sai ya kama Bintu Labunin guda biyar. Nan inda aka ce shi mai karɓar zakan ne yake da zaɓi, idan ya zamo shi mai dabbobin yana da duka iri biyu, yana da hikkokin, yana kuma da banatu labuni, to shi ne aka ce an baiwa shi sa'in zaɓi. Ko kuma ya zamo shi mai dabbobin gaba ɗaya bai da kowanne a ciki, to shi wannan sa'i mai karɓar zakka shi ne zai ce to ga irin wanda nake so, A je a siyo mu, in siyowa ma za a yi, maya dai za a yi, su dai za a kawo. Amma idan ya zamo sai ɗaya ne daga ciki, to wannan dole sa'i ya karɓa. Mai karɓar zakka ba ya zo ya samu mai raƙuma yana da raƙumansa mai tanga shi da hikkoki guda huɗu, ya ce a'a, ai shi bintu labunin biyar yake so, a je a nemo masa. Dole a sannan ya kama hikkokin nan guda huɗu. Ko kuma ya zo ya same shi yana da bintu labunin biyar, ga raƙumansa 200 maitan, ya ce to shi hikka yake so guda huɗu, a je a nemo, bayan bai da hikkar. A'a, wanda duk aka samu dole sai shi. Inda aka ce an bashi zaɓi, inda duk da akwai ko kuma duk babu, shine can aka ce in wujida aw fuqida wa ta'ayyana ahaduhuma munfaridan. Inda aka ce an ba sa'i zaɓi inda yake duk akwai su ko duk babu, amma in an samu ɗaya kawai ba a samu ɗayan ba, to dole mai karɓar zakka ya haƙura da wannan wanda aka samu. In hikokin aka samu guda huɗu ba bintu labunin, sai ya haƙura da hikokin. In kuma bintu labunin ɗin aka samu guda biyar ba hikka ba hikokin, to sai ya haƙura da bintu labunin ɗin. To a duk dai 10 sai ya zama abin da yake wajibi ya sauya. Da za a zama mai tan da 10, wato kaga zai zama an samu 50 guda ɗaya, an samu 40 huɗu. Shi yasa sai ya kama hikka ɗaya bintu labunin guda huɗu. Mai tan da 20 an samu hikka biyu, 50 50 biyu, an samu 40 40 uku kuma. Sai ya kama hikka biyu bintu labunin, an hikka biyu bintu labunin uku. Mai tan da 30, wato sai a ƙara a hikkokin wato 150, 50 50 uku, ga kuma 40 40 biyu, 80, mai tan da 30 kenan. Hikka uku bintu labunin biyu. Mai tan da 40 ko wannan hikkoki ne, 40 40 shida. Mai tan da 50 kuma, wato bintu labunin ne kai, bintu labunin ne 40 40 shida a mai tan da 40. A mai tan da 50 ko 50 50 gida biyar, sai a kama hikkoki guda biyar. To duk dai 10 sai ya zama abin da yake ya wajaba ya sauya. Duk wata 10 da za ta cika sai ya zama abin da yake wajibi ya sauya. Abin da yake tsakanin cika 10 nan ko wannan ba komai a cikinsa. Zakar raƙumi maitan da maitan da uku da maitan da biyar da maitan da tara duk ɗaya ne. Wannan hikokin guda huɗu ne koko bintu labunin guda biyar. Sai ta kai maitan da 10 shine magana za ta sauya. Abin da yake tsakanin 10 ɗin wannan shi ake kira wakasi, ba komai a ciki. To
وفي كل 50 حقة.
a cikin dukkan 50 sai ya zama hikka ce ta waje ba. To alhamdulillah. Rahim.
وأما البقر ففي كل 30 منها
Tabi'u.
تبيع.
Tabi'i ake bayarwa a cikin dukkan shanu 30. Shanu ba sa isa nisabin zakka sai sun kai guda 30. Saniya ko da 29 ce bata cika sa 30 ba, ya rage ɗaya. To ko da za ta shekara nawa a hannun mai ita, in dai ta tsaya a haka bata ƙaru ba, ba zakka a cikinta. Ƙarancin abin da zakka ke wajaba a cikinsa sai 30. A 30 ɗin nan ana ba da tabi'i, wato wanda yake ya isa ya bi uwarsa wajen kiwo. Wato wanda yake ya isa ɗan maraƙi, wanda yake ya isa ya bi uwarsa wajen kiwo shine tabi'i.
جزع.
Wanda yake tittirna namiji ko tittirna mace, ba sai lalle namiji ba, tabi'i namiji da tabi'i mace duk ɗaya ne, tabi'a mace duk ɗaya ne.
أو جزعة. وهو ما أوفى سنتين.
Shine wanda yake ya cika shekara 2.
وفي 40 مسنة.
A cikin shanu 40 kuma ana ba da musinna. Musinna ita take wajaba a cikin shanu guda 40.
لا تؤخذ إلا أنثى.
Amma ita musinna ba a riƙo sai wadda take mace. Bai isa a riƙi musinni namiji, musinni namiji bai isa ba. Musinna mace ake riƙa saboda ana ganin ta fi ɗaukaka, domin ana sa ran za ta samu ciki a kusa. To
وهي الموفية 3 سنين.
ita ce wadda take mufiyatu, ta cika salasa sinina, shekaru 3 ta shiga cikin ta huɗu. Ita ce musinna, ita ce zakar shanu 40.
ثم في 60 تبيعان.
Sannan kuma ana ba da tabi'i biyu a cikin shanu 60. Idan shanu sun kai 60 to sai a ba da tabi'i biyu.
ثم في كل 30 تبيع.
Sannan kuma daga sannan a duk 10 Sai abin da yake wajibi ya sauya. Duk 10 da ta cika sai abin da yake wajibi ya sauya. A dukkan 30 za a ba da tabi'i, wa fi kulli 40 musinnatun, dukkan 40 kuma a ba da musinna. Wato a 80 a ba da musinna guda biyu, a 90 a ba da tabi'i uku, a 100 a ba da musinna ɗaya tabi'i biyu, a 110 a ba da musinna biyu tabi'i ɗaya, a 120 kuwa an ba sa'i zaɓi, ko da ya kama musinna uku 40 40 uku kenan, ko kuma ya kama tabi'i huɗu 30 30 huɗu. 130 kuma wato shi kuma an samu 30 ga wato an samu 50 50, an samu 40 40. To zan koma wata. To wato har zuwa 120, har zuwa shanu su kai 120.
فيخير السائل.
A wannan halin an ba sa'i zaɓi, in shanu sun kai 120 an ba sa'i zaɓi.
في أخذ ثلاث مسنات.
Ko dai ya kama musinna uku.
أو أربعة أتبعة.
Ko kuma tabi'i guda huɗu, ko tabi'i huɗu, 40 40 uku, ko 30 30 huɗu. To in kuma suka kai 130 to an samu 40 ɗaya 30 30 uku, wato sai ya kama musinna ɗaya tabi'i uku.
وأما الغنم.
In sun kai 140 an samu 40 40 biyu 30 30 biyu, sai ya kama musinna biyu tabi'i biyu. A 150 kuwa an samu 40 40 uku, an samu kuma 30 ko a 150, a 150 an samu 30 30 biyar kai, ko an samu 30 30 gida biyar, to shi kenan sai ya kama tabi'i biyar. Amma an ga dama a iya kama musinna uku tabi'i ɗaya, tunda 40 40 huɗu ga kuma 30, kaga shi ma dai 150 ɗin ne. To haka a 160 kuwa wannan sai a kama musinna huɗu, 40 40 huɗu. To 170 kuma shi kenan sai ya zama wato a 33 an samu 40 40 biyu, musinna biyu kenan tabi'i uku. To
وأما الغنم.
Amma tumakai da awakai.
ففي 40 منها شاة.
Ana ba da akuya ɗaya a cikin 40 daga cikinta. 40 ana ba da akuya ɗaya.
جزع.
A tittirna.
أو جزعة.
Ko namiji ko mace.
من الضأن.
Daga tumakai.
أو المعز.
Ko daga awakai.
وهو ما أوفى سنة.
Shi ne wanda yake ya cika shekara guda.
وفي 121 شاتان.
To daga 40, 50, 60, 70, 80, 100, 110, 120, duk dai akuya ɗaya ake bayarwa. Akuya ɗaya ce take wajaba, shi yasa waƙas ɗin a nan yana da yawa. 80 ɗin da duk da ta hau a kai bata ƙara kome a cikin abin da yake wajibi ba. Da zakkar awakai 40 ko tumakai 40 da zakkar awakai 120 duk ɗaya ne, akuya ɗaya ce kawai take wajaba. To
وفي 200.
Wa fi 121 shatani, ana ba da awakai biyu a cikin awakai in sun kai 121. Awakai ko tumakai in sun kai 121 to zakarsu awakai biyu, sai a ba da awakai guda biyu shine zakarsu.
وفي 200.
Wa shatin.
وشاة.
Salasu.
ثلاث شياه.
Awakai uku su suke wajaba fi mi'ataini wa shatin a cikin awakai 101. Shi ma a nan waƙas ɗin guda 80 ne ko 80 ba ɗaya. Daga mai 121 har 80 ba ɗaya da za ta ƙaru a kai su kai maitan, ba abin da zai ƙaru a cikin abin da yake wajibi. Da zakar awakai 121 da zakar awakai maitan duk ɗaya ne, awakai biyu ne. Amma idan ɗaya ta ƙaru a kan maitan suka kai 101 to sai a ba da awakai uku.
وفي 400 أربع شياه.
Daga nan kuma ana ba da awakai uku har zuwa a su kai 400. Idan tumakai ko awakai suka kai 400 to sai a ba da awakai huɗu, shine zakarsu.
ثم في كل 100 شاة.
Sannan ana ba da akuya a cikin duk 100, duk 100 sai a ba da akuya ɗaya.
500 a ba da awakai 5, 600 awakai 6, 700 awakai 7, 1000 awakai 10.
تنبيه.
A ga wata faɗakarwa.
لا تؤخذ كرائم الأموال.
Ba a riƙon manya na dukiyoyin mutane.
نعم.
Dabbar da mai ita ya tsaya kiwata ta musamman don wata manufa tasa. Shi mai riƙon zakka in ya zo ba ya ce wannan zai ɗauka a zakkar ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani daga wannan, ya ce kada a nufi zaɓaɓɓiyar dukiyar mutane, a ɗauki wadda take matsakaiciya.
نعم. كالأكولة.
Kamar mai yawan ciwo ko wadda aka kiwata ta aka yawaita bata abinci.
نعم. نعم. والفحل.
Ko kuma wanda yake karo.
وذات اللبن.
Ko kuma mai yawan nono.
ولا شرارها.
Hakanan kuma ba a riƙon miyagun dukiyar mutane, ba a ce za a riƙi dabba wadda take bata kai sauran ba, koma ba ce da sauran. A'a, matsakaiciya aka ce a riƙa.
نعم. كالسحلة.
Kamar wadda take sahala.
نعم. والتيس.
Wato wadda yake ba nama a jikinta. Wattaisi, ko kuma bunsuru wanda yake ya tsufa.
نعم. والعجوز.
Ko tsohuwar dabba.
نعم. والأوراء.
Ko ku aura'i, ko wadda take mai ido ɗaya. To duk wannan ba a riƙon su a zakka.
الحمد لله.
Amma ana lissafa ta a cikin abin da za a fitarwa da zakka, amma ba a riƙe ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a nufi zaɓaɓɓiyar dukiyar mutane, haka kada a riƙi wadda take koma baya. Dabbar da take ba mai a jikinta, ba ƙiba, kada a ce za a karɓe ta a zakka. Haka dabbar da take koma baya, ka a ce za a riƙe ta a zakka. Cewa aka yi a ɗauki wadda take matsakaiciya, ba wanda ake so a cuta, lararara wa larirara. Su masu dukiyar kada a ƙware su, mai dabba ma ka a ƙware shi. Wanda za a ba zakkar talakawa ka a ƙware su, hakanan shi ma mai dabba ka a ƙware shi. To alhamdulillah. Rahmanir Rahim.
فصل.
Wannan fasali ne.
في زكاة الحرث.
A cikin zakkan noma.
نعم. وهو المقتات المتخذ للعيش.
Abin da ake fitarwa zakka a cikin abin da ake nomawa, sai abin da yake ake jibantarsa, wato shine almuttahazu, wanda yake ana ruƙonsa lil'aishi saboda abinci, wanda ya isa ya riƙe mutum a rayuwarsa. Duk wani abu wanda ake nomawa wanda bai isa ya riƙe mutum ba a rayuwarsa, to wannan ba a fitan masa da zakka, ba zakka a cikinsa. To
غالبا.
Galiban, galibi, a galibi ya zama ana riƙonsa don abinci, don rayuwa.
فتجب الزكاة في الحنطة.
Wato akwai saɓani tsakanin malamai akan ita zakkan noma a abu guda nawa ne take wajaba. Kama a masabar Imamu Abu Hanifa, Allah dagare shi, su sun yalwata abubuwan da ake fitar musu da zakka na daga abin da ake nomawa. A wajensu duk wani abu wanda aka noma za a fitar masa da zakka, saboda wa'yansu dalilan da suka nuna cewa ai duk abin da yake an noma shi akwai zakka a ciki, kamar wa'atu haqqahu yawma hisadi ko hasadi, a cewa duk abin da kuka noma za ku girba, to ran da kuka girba ku fidda zakkarsa. Ashe abin ya haɗa kome da kome kenan. A wa'yansu masabobin suka takaita abin da ake fitar masa ma da zakka. Akwai masabar da suka tafi kan cewa duk baki ɗayan nau'o'in abin da ake fitarwa da zakka bai fi guda bakwai ba, domin a wajensu abin da yake bai zo nassi a fili cewa wannan abin za a fitar masa da zakka ba, suka ce to ba zakka a kansa, zakka ba ta waje ba a cikinsa. Kamar mu a masabanmu sai aka yi riko da nassan tare da wani kiyasi wanda yake a fili yake, shine cewa duk abin da yake za a noma wanda zai isa ya riƙe mutum a rayuwa a matsayin abinci, to wannan abin zakka za ta wajaba a cikinsa. Shi yasa mu a masabar mu abubuwan da zakka ke wajaba a ciki daga abin da yake nomawa ake guda 20 ne. Abu guda 20 shine zakka take wajaba a ciki. To
فتجب الزكاة في الحنطة.
A zakka na wajaba a cikin alkama, ana ba da zakka a cikin alkama.
والشعير.
Hakanan zakka na wajaba a cikin sha'ir.
والأرز.
Hakanan kuma zakka na wajaba a cikin shinkafa.
ونحوها.
Da abin da ya kama da ita kamar dawa, kamar alas, kamar sultu, to duk zakka na wajaba a cikinsu.
وفي القطان.
Wa fil qaɗani, su yasa su wa'annan wato wanda ake fitarwa da zakka su bakwai ne, su bakwai ne.
كالعدس.
Wato su wa'ancan na farkon su ne abubuwan da yake ‘ya'yansu a fili suke, za a sussuke a fidda ƙwayar, zawatul hubub kenan, ma'abuta ƙwayoyi. To guda bakwai ne wanda zakka ke wajaba a ciki, da alkama da sha'ir da sulut da alas da shinkafa da dawa da gero. To su wayannan guda bakwan zakka na wajaba a cikinsu. Bayan su duk wani abu wanda yake ‘ya'yansa a waje ƙwaya, in ba wannan bakwai ɗin ba, ba wanda zakka take wajaba a ciki. Wa fil qaɗani, haka nan kuma zakka na wajaba a cikin kambarori.
والعدس.
Wato kal adasi, kamar adas.
العدس. والبسيلة.
Da basila.
والفول.
Da ful.
والحمص.
Da himmas.
وفي التمر.
Wato su ma su bakwai ne zakka take wajaba a cikinsu. Su kuma wato ‘ya'yansu a rufe suke gaba ɗaya, su ‘ya'yansu a rufe suke gaba ɗaya, su ake kira kaɗani baɗani. To zakka na wajaba a cikinsu, su ma guda bakwai ne kamar wa'yancan bakwan, in an haɗa sun zamo 14. Wato ana aka samu wajabcin zakka a cikin wake da kuma wajabcin zakka a cikin gujiya, wanda duk wannan an ittifaki akan zakka tana wajaba a cikinsu. Amma kamar gyaɗa ita ce an samu saɓani. Akwai sashe daga malamai wanda suka tafi kan cewa zakka ba ta wajaba a cikin zakka. Saboda me? Saboda duk wannan abin da aka faɗa guda bakwan nan a ciki ba sunan gyaɗa, kuma wanda za a faɗa daga baya ma'abota mai, inda ita ma a iya sa ta a nan, amma ba a faɗe ta ba, ba a faɗe ta ba. To kuma wato asali a masabar Imam Malik ana ganin cewa kamar zakka abin da yake ya shafi babin zakka inda za a iya aiki da kiyasi a ciki kaɗan ne, saboda maganarin aiki da kiyasi akwai bambancin fahimta tsakanin malamai. Akwai malaman da yake sun yalwata aiki da kiyasi, akwai waɗanda yake suka takaita guraren aiki da kiyasi ƙwarai, akwai wanda yake suka fi su ma takaitawa ƙwarai ƙwarai. To masabar Imam Malik a nan wajen sun takaita aiki da kiyasi, sun ɗauka cewa zakka abu ne wanda yake ya kamata a ce ya bi nassi, sai ko abin da yake riskar da shi da abin da yake nassin yake a fili ƙwarai, yake wato za a iya riskar da shi da wanda nassi ya zo da shi ta fuskar kiyasi jali, aka ga ta ko'ina ta ko'ina sun yi kama da abin da wanda nassi ya zo da shi, to ya zama kiyasi jali. To sai dai a wani irin wannan kawai. To
وفي التمر.
haka nan kuma zakka na wajaba a cikin dabino da kuma zabibi, shine inabi.
والزبيب.
Inabi su wa'annan su biyu zaman su suke yi, akwai dabino akwai zabibi. Wato an hada da wancan 14 an samu 16 kenan.
والزيتون.
Hakanan zakka na wajaba a cikin zaitun, su kuma wannan wato masu mai ne su huɗu. Zaitun shine kan gaba a cikinsu.
ولا تجب في القصب.
To in an hada da wancan 16n sun zama 20 kenan. Su ne 20 ɗin da zakka take wajaba a cikinsu, su masu man wato da simsim da ƙurɗum da habbul fujili da zaitun. To su wannan guda hudun su ne ma'abuta zawatu zaiti, ma'abuta mai wanda ake fidda mai daga cikinsu, sun zama guda 20 kenan. To wala ta jiba zakka ba ta wajaba a cikin wato a cikin karan zaƙi kamar rake, rake ba a fita masa da zakka.
في القصب. والبغول.
Wal buquli ko mabunkura ƙasa, abubuwan da suke ‘ya'yansu a cikin ƙasa kamar rogo, kamar dawa, kamar dankali, duk wannan ba a fita musu da zakka. Har doya ma, har doya ma ita ma ba ta cikin abubuwan da ake fita musu da zakka. Wato a masabar Imam Malik an ga cewa ko da sun isa wajen abinci amma kuma ba sa karɓa ajiya mai ɗorewa. Wayan abubuwan ba kasafai suke karɓa ajiya su daɗe a ajiya ba, dandanan ne za su lalace. To watti ne haka nan zakka ba ta wajaba a cikin ɓaure
والفواكه.
da kuma sauran abubuwan marmari Kamar rumman.
ونصاب الحرث.
To wani sabul harsi, nisabin noma.
5 أوسق.
Wusuƙi 5, abinda aka noma sai in ya kai wusuƙi 5 sannan zakka take wajaba a ciki. Nasin Qur'ani ya zo da cewa duk abin da aka noma a fitar masa da zakka. Haka an samu hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fi ma saqatis sama'ul ushuru, duk wani abu da aka noma shi ya zamo da ruwan sama aka yi noman, baban ruwa aka yi ba, za a ba da ushiri. To shi ma wannan hadisin ya nuna umumi. To amma an samu hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa laysa fi ma duna hamsati ausukin sadaqatu, zakka ba ta wajaba a cikin duk noman da aka yi in bai kai wusuki 5 ba, cewa sai noma abin da aka noma ya kai wusuki 5. Shi yasa irin nan wato hadisi ya yi tasisin hadisi kenan, sunna ta yi tahsisin sunna kamar ta. To
وهي 1000 رطل.
Abinda ake kira wusuki 5, wahiya alfu riɗilin wa
و600.
Riɗilin, wahiya alfu riɗilin, riɗili dubu da wasittu mi'ati riɗilin da 600,000. Riɗili 600,000 shine abin da yake ya kai a fitan masa da zakka.
في البغدادي.
A riɗili irin na Bagadada, riɗili irin na Bagadada.
كل رطل 100 درهم.
Kowane riɗili ya zamo ya kai nauyin dirhami 100.
و28 درهما.
Da dirhami 28, kowane riɗili ya kai nauyin dirhami 128. To
بالدرهم المكي.
A irin dirhami na Makka.
وهو 50
Wa humu sahabbatin.
وهو مساحبة.
Shi ne ƙwayar sha'ir, dirhamin da yake ya yi daidai da nauyin ƙwayar sha'ir 50 da humsani, 50 da kuma humsani, wato humusi biyu, 50.4. To wanda daman shine ma'aunin dirhami na shari'a. Dirhami na shari'a kowanne ya yi daidai da ƙwayar sha'ir 50 ne da humsani, kamar yadda dinari yake ya yi daidai da ƙwayar sha'ir 72. Shi yasa a can arsala yake cewa shi dinarin da ake magana wanda yake awon 7, wato wanda in ka auna dinari 7 zai baka daidai da dirhami 10. 72 sau 7 nawa kenan? 70 sau 7 490 ko? 70 sau 7, ga kuma biyu sau 7 14, an haɗa 502 kenan ko? To shi kuma wannan an ce 50 da humsani, 50 sau 10 500 kenan. Humsani sau 10 fa, a ɗigo huɗu sau 10 nawa kenan? A'a, ɗigo huɗu sau 10 nawa kenan? A'a, 4 kenan. Huɗu kenan. Ɗigo huɗu sau 10 nawa kenan? Kwabo 40 sau 10 nawa kenan? Ai naira 4 kenan ko? Masala ai huɗu kenan. Kaga ya zamo dinarin guda 7 ya yi daidai da dirhami 10 kenan, saboda dirhami 10 ya yi daidai da ƙwayar sha'ir 504, 504, saboda a 50 da humsani, 50 sau 10 500, humsani sau 10 4, 504 kenan. Shi kuma wannan 70 sau 7 490, ga biyu sau 7 14, in an haɗa 504 kenan. Shine a amin wazni sab'atin. To wato dinari wanda yake 7 ɗinsa ya yi daidai da dirhami 10. To awon daman dinari na shari'a ƙwayar sha'ir 72, awon dirhami na shari'a ƙwayar sha'ir 50 da humsani. Kamar yanzu kuma oza da ake auna zinarin ko azurfar da ita, shi ko kowace oza tana ƙwayar sha'ir 480 ne, 480 ne a kowace oza. Shi yasa kaga dinarin ne za a samu guda kusan 7, ko saboda 70 za a samu 72 sau 6 kuma a samu wani abu a kai ko 72 sau 6 kaga wajen 430 da wani abu kenan. To
من الشعير المتوسط.
Daga sha'ir wanda yake matsakaici.
وإنما تعبر الأوسق.
Wato shi wusiƙin kuma in an dawo ga awon da yake mu za mu fi ganewa. Kowane wusiƙin ya yi daidai da sa'a wato 60. Sa'a 60, sa'an nan wadda ake fidda zakka fidda kai da ita, wato sa'ar da take mudunnabi guda huɗu. Mudunnabi huɗu shine daidai da sa'a ɗaya. Sa'a 60 shine daidai da wusuki ɗaya. Wusuki 5 shi ya isa nisabin zakka. Wato ashe sa'a 300 ita ce take ta isa, saboda 60 sau 5 300 kenan ko? In kuma an koma mudunnabi wannan to ya zamo 300 sau 4, wato mudunnabi 1000 da maitan kenan. Saboda daman kowane mudunnabi ya yi daidai da ruɗili da silisin ruɗili. Riɗili ne da silisin ruɗili kowane mudunnabi. Shi yasa idan a riɗili ne ya zamo ya kai 1600 ko? Ya kai 1600, abin da yake ya kai, sai ya kai riɗili 1600. To amma idan a mudunnabi ne 1000 da maitan, 1000 da maitan, sai ka ɗauke rubu'in haka, 1000 da maitan kenan. To
نعم. بعد وضع ما فيها.
bayan an sarar da abin da yake cikinta, abin da aka noman
من الحشف.
daga wanda yake kankamo, wanda yake maras kyau, wanda yake maras kyau a ciki, kamar inda binan ne wanda ba zai ciyu ba, ko kuma in ƙwayoyin ne ma dai wanda yake ba za su ciyu ba, kawai so sha ce ba ƙwaya a ciki, to sai an ɗebe wannan, ba a lissafawa da wannan, tunda ta ya zamo ta zare kai amma ba dukkan soshe ce ta samu ƙwaya a ciki ba. To irin wannan wadda ba ta da ƙwayar ba za a lissafa da ita ba. To
والرطوبات.
da kuma wadda take ta bushe tun tana ɗanya ba ta gama nuna ba.
والمخرج من الزكاة الحرث.
Wal muhraju, abin da ake fitarwa min zakatil harsi daga zakan noma, ushiri, ana fidda ushiri ne
العشر. نعم. فيما سقي
bil
من غير مشقة.
a cikin duk abin da yake an masa ban ruwa, an shayar da shi ba da wahala ba. Abin da ya sa kawo cewa an shayar da shi ba da wahala ba, bai ambaci cewa abin da yake ruwan sama ne kawai ba.